Annabi sallallahu alaihi a komai sai da ya koya mana ambatan Allah. Wannan ya gaya kina da makiya, makiya da mutane da aljanu kina da su, da mutane da shaidanu kina da makiya. Wannan ya kamata duk ki sani, duk abin da zaki ɗauka, matuƙar zaki bismillah, matuƙar zaki bismillah, kin tsira. Kina ambatan Allah, bismillah, duk abin da zaki bismillah. Ƴaƴanki kin koya musu bismillah. Wuta wannan in zaki kunna ki bismillah, shaidanu na zama akan wuta. Wannan socket da kike gani, wani lokaci sai kiga an yi gobara, a rasa yadda gobaran ta fito. Haka ne, duk abin da zaki ɗauka, kwano, komai zaki, in kina bismillah, Allah zai taimake ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana hatta ganin madubi, ya koya mana addu'an ganin madubi. Wani lokacin idan ba ki addu'a na ganin madubi, ko ba ki addu'a, ki dinga a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq in za ki kalli madubi. Mun gane wannan? Now idan kika zo kallon madubi, wata rana ke ne mai sharrin, ke karan kanki da zaki kalla madubin, ke ce zaki, idanunki ne za su yi wa kanki sharrin. Wallahi idanunki ne, kina da guba a cikin jikinki, idanki ne za su kalla madubin kuma su mayar miki da guba cikin jikinki saboda babu addu'a. Mun gane wannan? Ƴaƴanmu so nawa suke shiga bayan gida su yi addu'an shiga bayan gida, su yi addu'an fita daga bayan gida? Guda nawa suke yi? Wasu ba za su. Kina zaune za ta shiga bayan gidan ta fito. Uwa uba, yarinyar ki za ta shiga bayan gida ta fito, tsarki ma bata iya ba. To ke uwar ma baki iya ba, balle ita. Kina zaune a gida, gidan haya, jikinki a buɗe, kowane namiji zai ga jikinki. Kar masu leƙe su ji labari, ki ta buɗe ƙofa kina leƙen waje, maza suna kallon ki, ba abin da ya dame ki. Sai za a zo, wa za ki yaudara? Dama ba don Allah kike yi ba. Kina cikin ɗaki da mijinki ana faɗa, kowa sai ya ji. Muna ganewa? An zo kin yi addu'a, kin yi azkar din shiga bayan gida, kin yi na fita daga bayan gida, na shiga gida a riƙa yi, na fita gida a riƙa yi. Idan za ki kwanta bacci, na faɗa ki karkaɗa gado a yi. Ƴaƴanmu a riƙa bin su a ga yanda suke kwanciya. In sun ɗan data, ki yi alwala, su yi alwala kafin a kwanta. Duk a nemi tsari. Mun gane wannan? A nemi tsari. Sannan mu sani, mu ji tsoron Allah. Allah yana cewa inna sama'a wal basara fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne. Kin san za a tsaye da ke ranan da za a tara mutane, mala'iku da aljanu, kina gaban Allah subhanahu wataala. Ranan da za a yi tonan silili, kin shiga ɗaki kin ɗauki waya kina biyan wa kanki buƙata. Ki shiga ɗaki ki ɗauki waya ki ta biya wa kanki buƙata ke kaɗai, ki yi abubuwan da ba shi ne ba. Wannan wayan ta da kuɗin ki fa kika ɗauka kika sai masifa. Ki ɗauki, kin sai wayan da kuɗi, kin sai data da kuɗi, kin kuma ɓata idon ki a kallon banza. Kin ɓata idon ki a kallon banza, kuma an jima ki zo ki damu mutane, masifa ta same ki ta bibiyar mutane. Mun gane wannan? So nawa kike karanta Alkur'ani a gida? Yanzu a nan da yawa da yawa iyayenmu da mu kanmu muna nan gurin bata iya karanta Alkur'ani ba. Daɗin musulunci shine ba sai kin iya karatun Alkur'ani ba, in dai kina koya, kina dibi dibi, kina wahala, duk lokacin da kika ɗauka kina wannan wahalan kafin ki hada da ƙyar nan, kina koya, ana baki lada. Duk yanda kika yi, in dai kina yi don Allah ne, wallahi za a baki ladan sa. Ba wai sai ran da kika iya ba fa. Kin ɗauki Qur'ani kina ta al an ce mu hada alif wa lamun al hamdu, kina ta fama, kina ta ƙoƙari. Wannan da kike yin nan kullum yake baki wahalan nan, ana baki lada a kansa. Mun gane wannan? Ki riƙe Alkur'ani, ai ta karatun Alkur'ani, ana ambatan Allah yadda ya dace. Mun gane wannan? Allah ya ce wal zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Zikirin Allah shine babba. Allah subhanahu wataala ya san abubuwan da ake sarrafa, abubuwan da muke yi. Ko ai ambatan Allah shine babba. Bara ki zauna ba ke ba istighfari, ba salatin Annabi, ba hailala, ba komai, ba ki ambatan Allah cikin al'amarinki, sam ba zai yiwu ba. Matukar kina haka, to ba ki da wurin zama sai da ke da shedan. Wallahi matuƙar a rayuwarki babu ambatan Allah, ki rubuta ki aje, mataimakinki a rayuwarki wallahi shedan ne. So akwai matsala. Ya kamata ki riƙe wannan, ki riƙe ambatan Allah in all places. In all places. Ki gyara tsarkinki. Idan baki da tsarki fa baki da alwala. In baki da alwala fa baki da sallah. Dole ki gyara. Wani sutura ne yake isa ki yi sallah, ki ibada? Dole ki gyara. Daga kan yaran ki kanana, ki gaya musu, yara sun anguwa an fiye zagi, a kutuntuma a shar, a yi waye waye, kira su su tsarkake harshen su. Ƴaƴanki nan da kika rena, wata ran zaki zo ki mutu ki bar su. In kika zo kika mutu kika bar su, za su zo su yi aure, baki gyara halayen ki ba, ba su ga halayya na gari a wurin ki ba.
Mun gane wannan? An zauna, yara sun samu matsala. Mu duba mu gani, daga jarabawa ya same ki, yarki ta kai shekara 20, 23, 27 ko 30 ba ta yi aure ba, hankali sai ya tashi. Ce miki aka yi dukkan mu kaddaran mu ɗaya ne, dole sai mun yi aure a shekara 18? Eh, to me yasa ba mu yarda da wannan ba? Me yasa ba mu yarda cewa eh, kaddaran ki na aure daban, ni ma nawa daban? Me yasa za mu ce tunda ta yi aure shine sa idan da rashin yarda da Allah yi? Eh, kuma kina roƙon Allah ya bata mijin aure na gari. Wataƙila duk masu zuwan nan su tafi, su zo su tafi, addu'an ki ne a matsayin ki na uwa Allah yake karɓa. Wayannan ba mazan kirki ba ne, idan ta aure su za ta tafi ta je ta dawo, akwai tashin hankali. Me yasa zaki ce dole dole sai ta yi aure? Ba za ki dogara ga Allah ba, baki yadda da sallan ki ba, baki yadda da askar ɗinki ba, baki yadda da komai ba, baki yadda da shi ba. Za ki buɗe baki sai ki fara cewa ai ni kam abin da ya fi damuna a rayuwa shine yar wacce ta yi aure. Kin sa musu hasada. Yar wacce ta yi aure, yar wani ma ta yi aure, yar kaza, ni yarinyar nan kaza kaza, ina ganin aljanu ne. Haka kawai siddan ki manna mata aljanu. Daga nan sai a ce ga wani can a can ya zo, ki fara ɗaukan yarinya. Haka zai kwanta da yarinyar ki, ya lalata miki rayuwar ya, ya lalata miki rayuwar ya. A barki da ke da yarki, yau kina yawon asibiti ana ta zubar da ciki saboda baki yarda da Allah ba. Kuma ba wannan ba, idan wannan za ta yi aure a shekaru mai yawa, wallahi akwai wacce za ta mutu har ta koma ga Allah ba za ta yi aure ba. Haka ne, har ta mutu ta koma ga Allah, ita Allah bai rubuta mata aure a duniya ba. Ya zaki da ikon Allah? Ya zaki ga in ta riƙe mutuncinta, ta riƙe kimanta, ba ta yi zina ba, kika yi mata tarbiyya na gari, yarinyar kika dora ta akan alkhairi, Allah ba zai bata aljanna ba? Ba zai bata aljanna ba? Saboda haka ki sani cewa in kika tsaya inda Allah ya ajiye ki, wallahi kin huta. Abin da ya biyo ba shine cin halal, shan halal. In dai za mu riƙe halal, mu ci halal, mu sha halal, to wallahi za mu nisanta daga shedan. In dai za mu ci halal, mu sha halal, mu ɗora 'ya'yanmu da mazajenmu akan halal, za mu tsira da mutuncinmu. Mun sani Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, halal haram masifa ne, haramun masifa ne. Yana da cikin bala'in da yake bibiyar mu yanzu a duniyan nan. In an ce miki haramun ne, all aspect, zina haramun ne, ba haramun ba ne? Luwaɗi haramun ne, eh, maɗigo haramun ne, haka ne? A zo ki ci abin da ba naki ba ne, ki ci riba haramun ne, haka ne? Duk waɗannan abubuwan da zaki tsawa ki yamutsa su a cikin society.